Ruwan Zamzam ɗinsa, karanta mun suratul Fatiha sai a yi. A ƙarshe na ce ka ba wa shi mai jinya shi ma ya karanta ya sabo ya warke ba ciwon gaba ɗaya. Wow. Na ce mishi wannan ai ba wani abu mamaki ba ne a kan suratul Fatiha. Lokacin da muka yi karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, muka yi tafsirin suratul Fatiha, mun faɗi wani abu da aka yi wa lakabi da sirrin Fatiha, wanda mun ciro shi ne daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Abu Sa'id al-Khudri, wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, na yadda suratul Fatiha ta ba da mamaki ga sahabbai da kuma duk waɗanda suka biyo bayansu akan yadda ta yi magani, magani kuma da tasirin wanda ya karanta ta ba da tasirin wanda aka karantawa ba. Saboda galibi magani da Alkur'ani yakan yi tasiri ne idan akwai alaƙa tsakanin karantawar da wanda aka karantawa. To sai aka samu Abu Sa'id al-Khudri ya karanta Fatiha, ya yi rukiya da ita wa mutumin da ba musulmi ba. Mutumin da ba musulmin ba kuma ba mutumin kirki ba. Duka abubuwa biyun sun haɗu. Amma kuma wannan sura ta yi masa magani, magani na ban mamaki. Wanda da suka dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba shi labari, sai ce wa ma yudrika annaha ruqya. Wa ya gaya maka suratul Fatiha tana magani? Wannan cewa da ya masa wa ya gaya maka, ashe nuna tana da wani sirri da ba kowa ke iya ganowa ba. Shi kuma haka kawai Allah ya darsa masa cewa ya karanta suratul Fatiha. To wannan yasa muka faffaɗi maganganu na malamai da magabata akan abun mamaki da suratul Fatiha take yi wajen jinya ta kowane irin cuta idan ya rikitar, ko ciwo idan ya rikitar, ko al'amari idan ya rikice. Idan ka ɗauki suratul Fatiha kai ta karanta ta kaɗai, innaha ruqya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce magani ce, magani ce. Kuma Alƙur'ani gaba ɗayansa ma magani ne. To amma suratul Fatiha kaunuha afdalu suratin fil Qur'an, ita ce sura da tafi kowace sura Alƙur'ani daraja. Don haka za ta fi yin magani sama da ko'ina a cikin Alƙur'ani. To a cikin tafsirin sai muka yi tafsiri na rana guda akan bismillah kaɗai. To shine sai wani daga cikin ma'abota wannan masallacin sai ce shi yana so don Allah ya ji daɗin kuma ya gwada amfani da suratul Fatiha, kuma ta ba shi mamaki akan wani mai ciwon kansa wanda sun gama iya abin da za su iya, an ce musu sai dai su miƙa wuya su jira mutuwarsa. Ya ɗauki suratul Fatiha, bayan ya kira ni ya ce ya za su yi? Na ce kawai ku ta karanta suratul Fatiha, in dai kowa ya ce ya gagara to Allah bai gagara ba. Ya ce ku ta karanta suratul Fatiha. Na ce mishi kai ka karanta, ka ba wani ya karanta, ka ba wani ya karanta, duk yawan mutumin da kake masa kyakkyawan zato ka ba shi a cikin ruwa ka ce ya karanta masa suratul Fatiha. In za ka iya ka yi mutum 70. Ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya ta yi ruwan Zamzam ɗinsa, karanta mun suratul Fatiha sai a yi. A ƙarshe na ce ka ba wa shi mai jinya shi ma ya karanta ya sabo ya warke ba ciwon gaba ɗaya. Wow. Na ce mishi wannan ai ba wani abu mamaki ba ne a kan suratul Fatiha. To shine ya ce shi dan Allah yana so a kuma yin magana amma akan irin wannan, amma akan bismillah, saboda ya ji dogon bayanin da muka yi akan tafsirin bismillah da abin da ita ma bismillah ta kunsa, saboda falalarta tana da alaka da falalar ita Fatihar gaba ɗaya, saboda a wurin malaman fikihu da yawa da malaman kira'a da yawa ita ce ayar farko a Alkur'ani, kuma ita ce ayar farko a suratul Fatiha. Shi yasa kana buɗe Alkur'ani, in dai Qur'anin nan na kira'ar Kufiyun ne, zaka ga Bismillahir Rahmanir Rahim ita zaka fara gani, sai ka ga an sa aya ɗaya. To haka kuma yake a masabar Imamu Shafi'i, bismillah Duk wanda ya karanta Fatiha bai karanta bismillah ba, to ya karanta aya shida ne, don haka Fatiha ba ta cika ba. Saboda suna ƙirga ta a matsayin ita ce a farko a suratul Fatiha. Ta wani ɓangare ne na darajar suratul Fatiha ɗin, kuma sai ta zama ita ce mabuɗin darajar suratul Fatiha ma, tunda ita ce ta farko. Wannan dalilin ne ya sa ma ko malaman da ba su ƙirga ta a matsayin aya daga cikin suratul Fatiha ba, suna kai kawo ne a tsakanin shin aya ce ita a cikin kowace sura ko kuma aya ce mai zaman kanta a cikin Alkur'ani. Wannan dai duka don ya nuna maka darajar wannan wato suna na Allah da ake ce masa albasmala, wadda take nuna isharin musulmi akan duk abin da zai yi ya fara shi da neman albarkar sunan Allah ce. Bismillahir Rahmanir Rahim, tunda ba tafsiri za mu yi ba, kowa ya san ma'anarta shine da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A taƙaice ke na wajen fassarawa. Wannan da sunan Allah ɗin sai ba a faɗi menene da sunan Allah ba, saboda ya zama za ta iya shiga cikin komi na rayuwa. Idan na ce komi, ina nufin komi na aiki da ake yi da gaba, da furucin da ake zance da shi da harshe, da kuma ma abin da za a iya ƙudurtawa a zuci, ya zama da sunan Allah aka fara shi. Don haka sai Allah ya ladabtar da mu da albarkar sunansa, cewa duk abin da za mu fara, mu fara da ambaton sunansa, saboda sunansa cike yake da albarka. Wannan albarkar muke nema ta shafi dukkan abin da za mu aikata. Tabarakasmu rabbik. Allah ce albarkatun sunan Ubangijinka sun yi yawa. Sunan Allah shine mafi darajar suna, shi yasa ya ce sabbih isma rabbikal a'la. Sunan Ubangijinka shine mafi ɗaukaka. Walillahi asma'ul husna, sunan Allah kuma su ne mafi kyau. Haka da siffar kyau, da siffar girma da daraja, da siffar albarka duk sun tabbata a cikin sunan Allah. To idan mutum ya zama wannan sunan Allah ɗin da shi zai fara abu, kuma ya nemi Allah ɗin ya sa baki a cikin wannan abun da albarkar sunansa, ai ka san ba za ka iya ƙiyasta darajar duk abin da aka fara shi da wannan sunan ba. Gwargwadon yadda sunan yake da daraja, gwargwadon yadda wannan darajar za ta shafi abin da duk aka fara da shi. Don haka shine ismu rabbikal a'la. Wannan al'a'la ɗin ko ya zama sifa ce ta alism ko sifa ce ta arrab, duka kuma ɗaya ne. Ko kuma ya zama saboda tsarkin da sunan yake da shi da ya ce sabbih isma rabbik, ka tsarkake sunan Ubangijinka. Don haka sunansa suna ne mai tsarki. Don haka duk abin da kake nema ya yi tsarki a cikin aiki, za ka fara gwama shi da sunan Allah a ciki. Sannan duk abin da kake so idan ka fara shi ya fara da albarka, sannan tsakiyarsa a cikin aikin ya zama mai albarka, sannan bayan ka gama ya yi albarka, to wannan kuma babu kamar sunan Allah. Tabarakasmu rabbika zil jalali wal ikram. Albarkatun sunan Ubangijinka sun yawaita. Sannan kuma sunan Ubangijinka shine suna mai kyau. Duk abin da in ka fara kyau, ai za ka nemi abin da duk za ka yi ya zama bayan ka gama ya yi kyau gare ka, ya yi kyau ga wanda ya gani. To kuma Ubangijinka shine sahibul asma'il husna, ma'abocin sunaye masu kyau.
Walillahi al-asma'ul husna. Wanda kake so ka yi na farko wajen ka samu daman da za ka iya yi, don duk ba za ka iya ba sai idan Allah ya yarda. Walau sha Allahu ma fa'alu. Duk abin da kaga an yi duniya, idan Allah bai so ba, za a iya yi ba. Sannan kuma kana buƙatar Allah ya sa hannunsa da albarkar sunansa a ciki, ta yadda idan ka fara za ka iya gamawa, sannan idan ka gama kuma ya yi amfani. Wannan duka yana daga cikin abin da ake ɗosana na albarkar Allah da ya sa aka ladabtar da musulmi idan za su fara abu su fara da bismillah. Shi ya sa malamai suka ce wannan bismillah kamar kyauta ce Allah ya yi mana, irin kyautar da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsallake al'ummomin baya, Allah bai masu irin wannan kyautar ba, sai waɗanda Allah ya ga dama. Al'imam Ibn Kathir a cikin muƙaddimarsa ta tafsirin Suratul Fatiha, a wajen tafsirin bismillah, ya yi babi akan falalar bismillah. To a ciki ya kawo hadisai da athar, waɗansu su ba su inganta ba ta fuskan isnadi. Daga cikinsu akwai wanda ke nuna cewa bismillah banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda aka ba wa ita in banda Annabi Sulaimanu ɗan Annabi Dawud, kamar yadda za mu ji a gaba yadda Allah Maɗaukakin Sarki sa Annabi Sulaimanu ya rubuta ta. Waɗansu kuma suna gani tun dama da bismillah ake komi, kuma da bismillah dukkan annabawa suka yi aiki, sawa'un 'yan baya sun yi aiki da ita ko 'yan baya ba su yi aiki da ita ba. Ya ishe ka falalarta a ce maka farkon wahayin Allah ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gare shi da wannan al'umma shine a gaya masa cewa ya yi karatu da sunan Ubangiji. Iqra bismi rabbik, ma'anarsa iqra bismillah. Don haka farkon wahayin Alkur'ani idan ka zo karantawa, farkon ayar bismillahir rahmanir rahim, sannan a farkon wahayi kuma iqra bismi rabbik. Tun dai don a nuna maka darajar da sunan Allah Maɗaukakin Sarki yake da ita, wadda ba za ka iya kwatanta ta ba da daraja ba da sunan komi. Saboda abin da ke ƙunshi a cikinta na sirrin ma'ana, kaga Allah ya goye sunayen da su suka fi kowane suna girma daga cikin sunayensa a jere. Ya fara da Allah, sai Ar-Rahman, sai Ar-Rahim. Waɗannan sunaye Ar-Rahmanur Rahim, ai duk bayan sunan Allah Ismul Jalala babu wani sunan da yake zuwa bayansu sai wannan. Shi yasa a nan bismillah aka fara jerawa da su a farkon Fatiha, alhamdulillah, aya ta biyu kuma Ar-Rahman Ar-Rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-Rahmanur Rahim. Haka waɗannan sunaye da su suka fi girma wajen cikan suna da siffa ta Allah Maɗaukakin Sarki, sai zama da su aka fara jingina sunayen da suke jikin sunan Allah. Inda ba haka baya, Allah yana iya cewa bismillahi alhakim alim, bismillah al-ali azim, amma sai ka ce ar-rahmanir rahim, saboda babu wani suna a cikin sunayen Allah yadda suke jere da suka fi girma kamar waɗannan. Shi yasa ma aka samu malamai suka yi tattaunawa akan shin wani suna ne ismullahi al'azam, shin suna ne mufrad ko suna ne murakkab? Wani suka ce suna ne mufrad, shi ne kuwa Allah ne. Wasu suka ce suna ne murakkab, shi ne Ar-Rahmanir Rahim tare. Duk wanda bai ɗauki Allahu ba, to sai dai ɗauki suna guda biyu, ko ya ɗauki Ar-Rahmanir Rahim, ko ya ɗauki Al-Hayyul Qayyum, ko ya ɗauki Zul Jalali wal Ikram. Amma dai zancen da ya fi daraja, zancen da ya fi girma shine sunan Allah mafi girma shine Allah. Shi yasa Allah ya fara da shi, bismillah. Kuma shi yasa sai ya mai da sauran sunayen sai su zama kamar sifa ce Gashi alsuna Allah yana jingina shi a jikin Allah, amma Allah baya taɓa jingina Allah a jikin wani suna. Huwa Allah alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allah alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Kaga duka sai zama Allahu shine farko, sauran kuma sai dai a jingina su gare shi, amma ba za a ce Ar-Rahmanu huwa Allah ba, sai dai Allahu huwa Ar-Rahman. To wannan sunan na Allah suna ne da girmansa, wato da albarkarsa ya cika ta yadda ba abin da kake nema kamar sa kuma ka samu. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana saboda wani sirrin da Allah yake so mu samu. Wannan sirri shine yake cikin duk abin da za ka fara na addini, kana buƙatar ya zama ka fara shi da ikhlasi saboda Allah. To cewanka bismillah sai ya tunatar da kai ka fara da ikhlasi. Shi ko Allah duk abin da za ka yi masa, fa'budillaha mukhlishan lahu. To idan ka ce bismillah, baka ji sunan kowa ba sai shi, sai dai an idafan sunansa akan sunansa, sai dai a jingina sunansa akan sunansa. Wannan ya nuna maka ka fara da sunan Allah kuma ka tsarkake Allah shi kaɗai, sai ya zama yudhakkirukal ikhlas. Na biyu kuma shine saboda ka nemo yardar Allah da izininsa akan ka fara. Don akwai abu da yawa da za ka ce za ka yi, amma ba dole ka samu damar yi ba. Akwai abin da mutum zai yi sha'awar ya yi, amma wahila bainahum wa baina ma yashtahu, sai ka yi niyyar za ka yi, sai Allah ya kawo shamaki ya hana ka, ba za ka samu ka yi ba. Ai akwai wanda kalmar shahada ma yana so ya faɗa, amma idan Allah Maɗaukakin Sarki bai so ya yi ba, ba zai iya faɗar ta ba. Shi yasa akwai mutane da yawa da za su iya wato su yi ta wasa da neman shiga musulunci har sai sun ga za su mutu, sannan kuma sai su ce a lokacin ne qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum. Sai zama Allah ya hana su. To in har Allah zai iya hana kalmar shahada ma, ba kowa zai samu ba. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Da yawa ana iya samun kafiri ya ce da ma shi musulmi ne mana, amma wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah, sai wanda Allah ya yarda. Don haka neman sunan Allah a cikin abu yasa Allah ya yarda ka yi abu, sawa'un addini ne ko wani aiki ne na cikin rayuwa wanda kake buƙata don amfanin kanka. Ba za ka iya samar wa kanka wani abu na amfani ko ka tunkuɗe wa kanka wani abu na cutarwa ba sai da sunan Allah, sai da izinin Allah. To albarkar sunan Allah a cikin in za ka fara abu shine bayan ka nemi ikhlasi a ciki, shine ka samu damar kama yin. Sannan bayan wannan shine idan ka fara ka iya karasawa. Akwai abu da yawa da aka fara amma ba a gama ba. Ayyuka da yawa mutane sun fara amma sun jika ne ba su karasa ba. Abubuwa da yawa mutane sun yi sha'awar a ce da sun ga karewarsa a idonsu, amma sai dai wani ya karasa. To albarkar sunan Allah a cikin abu shine ka samu idan ka fara ka kammala. Abu na huɗu shine idan ka samu ka kammalan, ya yi maka amfani. Akwai abu da yawa da mutum ya samu ya gama, amma sai wani ne zai ci amfanin abu. Wannan abun dukiya ce, wannan abun ilimi ne. Ai akwai da yawa daga cikin ilimi da mutum ya karanta shi bai taɓa amfani da shi ba, sai ya karantar da wani, shi kuma sai ya je ya fi shi fahimta ko ya fi shi aiki. Farubba hamili fikhin ila man huwa afqahu minhu. Sannan akwai hadisi da yawa, akwai aya da yawa da wani zai karantar da almajirinsa ko ya faɗa a wurin wa'azi, shi bai taɓa yin aiki da shi ba, amma sai wani ya riga shi je aikata. To albarkar bismillah ita ce ta sa bayan ka samu ka da abun, kai kuma abun ya maka amfani.
Sannan kuma albarka ta biyar ita ce ka samu ka fara da ikhlasi, ka samu ka fara, ka samu ka ci gaba, ka gama, sannan kuma ka samu ya maka amfani, shine ka samu Allah ya karɓa. Akwai abun da za ka yi kuma ya maka amfani, amma amfanin a nan duniya ne, amma a wurin Allah ba zai maka amfanin komi ba. To ka samu Allah ya karɓa har ya yi maka amfani. To wannan shine sirrin da ya sa ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai yi a duniyar nan, sawa'un yana da alaƙa da addini ko yana da alaƙa da rayuwa, to shi da bismillah yake farawa, saboda ya gano wannan sirrin, kuma shine sirrin cin nasarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya fara na alheri sai da ya gama, kuma duk abin da ya yi niyya na mission ɗinsa sai da Allah ya sa masa albarka a ciki, saboda albarkar sunan Allah ya riƙe. Kuma wannan gadon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye shi ko ya bayar da shi wa mutanen gidansa kaɗai ba, namu ne duka al'ummarsa. Kowa ya ci gajiyar wannan albarka ta cikin sunan Allah. Dukkan abin da za mu aikata a rayuwa, mu fara shi da ƙudurin sunan Allah a cikin zuci, mu fara shi da ambaton sunan Allah a harshe, sannan mu aikata shi da sunan Allah a gaɓoɓinmu. Wannan shine sirrin amfanin Fatiha a wurinmu, ai su bismillah a wurinmu, ba kawai mu riƙa karanta ta muna wuce ta kawai. Zaka hau keke ka ce bismillah, zaka ci abinci ka ce bismillah. Ka ƙudurta wannan a cikin zuciyarka cewa akwai fa wani wato sirrin albarka da ke da baibaye da wannan suna wanda ake nema ka ci amfaninsa. Yi ƙoƙarin duk yadda za ka yi ka ci moriyar wannan albarkar kafin farawa, yayin farawa, sannan a cikin aikin, sannan bayan ka kammala, sannan kuma bayan ka je ka samu Allah da wannan aiki. Ka lura, ayyukan da muke yi a rayuwa, akwai ayyukan da idan dai ba don bismillah ba, to ba sa da wani amfani gare mu daga an mutu. Ayyukan da duk ɗan adam yake yi wanda ake ce musu al'adat, ayyukan da suka shafi rayuwa, ci da sha, tafiya, bacci, hutawa, yin magana, sa tufafi, shiga gida, fita zuwa kasuwa, hawa abun hawa, duk waɗannan abubuwa abubuwa ne na al'ada wanda kuma da su muke rayuwa, kuma muna yin su sama da yanda muke yin ibada ma. Saboda awoyin da kake sallah da awoyin da kake duk shiga shiga musulunci, in ka tara su, al'adat nan su suka cika rayuwarka, waɗancan ɗan kaɗan ne. To yaya za ka yi wannan time ɗin da kake ci a cikin 24 hours su yi maka amfani, ya zama su ma sun shiga cikin scaling ka na mizani idan ka je wajen Allah? Shine dukkan su ka fara su da sunan Allah. Na fata an fahimta. Kana yin wannan, to zai sa tafiyarka idan da sunan Allah kake yi, maganarka idan da sunan Allah za ka yi, baccinka idan da sunan Allah, ballantana abubuwan da kai ne ma za ka amfana da su. Ba wai hutu ba ne, a'a, buƙatar ka ce ta amfaninka, kai za ka ji daɗin kai kaɗanka. Su ma fara da sunan Allah, sai ka ga Allah ya sa albarkar abun, sai ya zama an sa maka shi a cikin sikelinka inda ake sa sallah da azumi da tasbihi da hailala. Amma idan ba haka ba, to asara za ta yi mana yawa ba. Albarkar sunan Allah ita za ta sa al'ada ta zama ibada.